Muna lokaci na karatun tafsir. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu abin da muke karantawa, ya kuma ba mu ikon aiki da umarninsa. A yau insha Allahu muna tare da Suratul Infitar. Suratul Infitar sura ce kamar surar da muka kare ta Suratul Takwir, wanda suke magana akan tashin alkiyama. Ita ma tana magana akan tashin alkiyama ne. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu matsayi na tashin alkiyama, wanda malamai suke cewa abubuwa guda biyu idan mutane suka musu kyakkyawar fahimta, to babu wata fitina da za a samu a bayan ƙasa. Sau da sanin waɗannan abubuwa guda biyu ba za su bar wani ya jefa kansa a cikin fitina ya shiga cikin haƙƙin wani ba. Na farko shine sanin Allah, haƙiƙanin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma ƙadarullaha haƙƙa ƙadarihi. Abin da sa suke haka, ba su san Allah yadda ya kamata ba ne, shi sa suke ganin abu kaza da abu kaza ba zai yiwu ba. Idan mutane suka san Allah a hakikaninsa, to barna ba ta yiwuwa a bayan ƙasa. Na biyu suka ce shine sanin ranar lahira. Idan mutane suka san ranar lahira, cewa rana ce wadda ba mai shiga gidan aljanna da kwabon wani, sai ya ba shi haƙƙinsa sannan zai tafi gidan aljanna. Idan mutane suka san wannan, za su guje yin zalunci. Mutum zai zubar da kayansa a ƙasa, sai dai a ɗauka a yi cikiya, kamar yadda muke jin labari a zamanin da akan yi cikiya ma na shekara guda. Kowa yana jin tsoron ya shiga cikin haƙƙin wani. Mutum yana tsinkan, wato kuma tsinci dabino ta bayan gonar wani ya ɗauka ya ci, sai kuma tunani ya kama masa akan cewa lalle wannan mai gona an bai yafe masa ba, akwai tashin hankali. Sai ya nemi mai gonar ya sanar da shi abin da ya faru, an warware wannan matsalar, sannan hankalinsa ya kwanta. Wannan su suke kawo zaman lafiya wato tsakanin al'umma, sanin Allah a hakikaninsa da kuma sanin Allah a hakikaninsa da kuma sanin matsayi na ranar tashin alkiyama. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya fahimtar da mu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علم قدمت وأخرت.
Wa akharat. Ita ma wannan sura Allah ya fara ta da rantsuwa, ya rantse da waɗansu abubuwa daga cikin abun halitta domin ya ja hankalinmu ga saƙo ko bayani da zai biyo baya. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ce idan sama'un fatarat, idan sama ta tsage. A surar baya ma mun ji tsagewar sama. A surorinmu na baya wajen guda uku su ma sun yi magana game da tsagewar sama. Duk da ƙarfin sama, to ta lokacin tashin alkiyama Wato za a huhu da sama ya zamanto bai da ƙarfi, sama za ta tsatsage. Allah ya ce wa idhal kawakibun tatharat, a wannan lokaci taurari duk za su watse, kamar da muka je a jiya za a tattara su a guri ɗaya. A nan kuma an ce taurarin ma'anan za su watse daga inda aka tsaye da su a sama, to duk za su bar wannan gurin, za su je matattara guda ɗaya, ma'anan cewa aikinsu ya ƙare kenan. Taurari a sama akwai ayyukan da suke na taimakon ɗan adam, akwai masu nuna direction. A da lokacin da ba mu da agogo, ba mu da wata kibiya mai nuna gabas da yamma ko kudu ko arewa, da mutane abin da suke gane hanya shine da taurari, musamman waɗanda suke tafiye-tafiye a cikin ruwa, a cikin tekuna. Saboda teku yadda yake a shimfiɗe nan, an ba da tauraron ba, ba za ka iya gane ina ka dosa ba. Wancan zamani taurari ne mutane suke dubawa, da mutum ya ɗaga kansa ya duba tauraro kaza sai ce nan ne gabas ko nan ne yamma. Amma yanzu an samu na'urori waɗanda suke nuna ma mutane gabas, yamma, kudu, arewa. Saboda haka taurari aikinsu ya ƙare, ba sauran wani kwatance da za su yi ma ɗan adam, ba sauran wani saƙo da za su ba ma ɗan adam. Abu na uku, Allah ya ce wa idal biharu fujjirat, lokacin da tekuna aka kwashe ruwansu, ƙarshen duniya duk wannan ruwa da kake gani na teku za a zo a kwashe ruwan tekun, ya zama na cewa babu ruwa a ciki. A jiya mun ji cewa lokacin da tekuna za su kama wuta, za su kama da wuta kamar fetur, kaga ruwan kogi yana cin wuta kamar ruwan fetur. A nan kuma aka ce za a fauce ruwan ne gaba ɗaya, ya zama na wato teku sai ya zama kamar sarari. Allah maɗaukaki ya ce abu na huɗu, wa idhal quburu bu'thirat, a lokacin da aka tono kaburbura, duk wanda yake cikin kabari zai fito fili. Wannan duk shirye-shirye ne a tashin alkiyama. Malamai sun tattara alamomi na tashin alkiyama wato kashi uku zuwa huɗu. Akwai alamomi na tashin alkiyama na farko, wanda su ne daga cikinsu akwai an aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin sanda aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi, to shine annabin ƙarshe wanda aka aiko shi, daga shi sai da a yi tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa an aiko shi da tashin alkiyama haka suke kusa-kusa, ba wani gab daga saƙonsa sai tashin alkiyama. Isa duk wani annabi da ya gabata to ya san duniya tana da saura, amma tun da manzo Allah sama ya zo ya san cewa daga kanshi ba sauran wani annabi da zai zo ya kawo wani saƙo daga sama, sai dai shirye-shirye na ƙarewar zaman duniya. Ba wani saƙon da za a kawo. Ƙur'ani shine littafin ƙarshe, Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine manzon Allah na ƙarshe, al'ummarsa ita ce al'umma ta ƙarshe mutane a bayan ƙasa. Saboda haka akwai alamomi na tsakiya wanda suke nuna rikicewar abubuwa. Idan kun ga kaza, alama ce ta tashin alkiyama.
Daga cikinsu akwai rashin amana. Rashin amana a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta kafirai ba sa cin amana, suna ganin ƙasƙanci ne a ce mutum ya ci amana, abin kunya ne, zubar da mutunci ne a ce ya ci amana, kowace irin amana kuwa. To amma manzon suna cewa idan alkiyama ta kusa, cin amana zai zama kaman ganima, amana za ta zama kaman ganima. Za a dinka rabon dukiyar ƙasa, ana kwasa, ana wadaƙa da ita, ana gina kai, ana tara makai, duk babu tunanin cewa za a dawo da shi a ran tashin alkiyama. Ana dai ta ci kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da arzikin ƙasa, dukiyar ƙasa ta zama ganima a hannun wasu mutane, lokacin da ake hankoron samun mulki, ana hankoron a samu mulki domin a ci amana ɗin, wanda a da ana gudun mulki domin gudun kada a je a kasa riƙe amana. Mutum sai rinka ɓuya domin kada a naɗa shi wani mukami. To amma zamanin cin amana, to za a waye gari mutane suna nema ne ido buɗe akan a ba su amana su ci. Wannan duk alamomi ne na tashin alkiyama. To alamomi na ƙarshen tashin alkiyama to su ne irin waɗannan: lokacin da Yajuju da Majuju suka fito duniya, za su shanye ruwan rafuka gaba ɗaya. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa idhal biharu fujjirat, lokacin da aka yashe, aka shanye ruwan rafi gaba ɗaya, lokaci babu sauran ruwa a cikin rafi. To duk wannan fitina ce ta alamomi na ƙarshe na tashin alƙiyama. Allah madaukake yake cewa idan mutum ya ga waɗannan alamomin, alimat nafsun ma qaddamat wa akharat. A lokacin shine mutum zai san abin da ya gabatar da abin da ya jinkirtar. Kowa zai fahimci me ya yi na alkhairi, me yake shirin yi na alkhairi, me ya gabatar na sharri, me yake so ya gabatar na sharri. Allah ka gare mu. Na'am.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
Na'am. Allah maɗaukaki a nan yana magana da mutum, wato mutumin da yake bai mai da hankalinsa akan bin Allah ba subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Ya kai wannan mutum, me ya ɗauki hankalinka a duniya ya hana ka bin Allah mai girma, wanda Allah ya halicce mutane da aljannu domin su bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Asalin halittar ma kawai domin a zo a yi bauta ne, shi sa aka halicce mu. Ta amma ya aka yi ɗan adam ya zo shantake ya kama yin waɗansu abubuwa waɗanda ba su suka kawo shi duniya ba. Abin da ya kawo shi duniya daban, abin da kuma zo ya kama daban. Bai ma nemi sanin yadda ake bauta ma Allah ba. Allah ya aiko annabawa domin su koya ma mutane yadda ake bautar Allah.
Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu taghut. Allah yana cewa ya aiko annabawa domin su nuna ma mutane akan su bauta ma Allah, su nisanci ɗagut. To amma mutane ba su mai da hankalinsu ba. To shi sa Allah maɗaukaki yake cewa zai ba ma ɗan adam uzuri, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Allah ba zai kama mutane ya musu azaba ba a ranar lahira har sai ya aiko da annabawa, mutanen suka gibin annabawan, to shine zai sa wa mutane azaba. To kai ɗan adam, ya ruɗe ka a duniya da Allah ya halicce ka domin ka bauta mishi, ka zo ka kama wani abu daban? Allah zai khalaqaka fa sawwaka fa adalak. Ka tuna fa, Allah fa shine ya halicce ka, kuma shi daidaita halittarka. Ɗan adam Allah ya halicce shi a kyakkyawan sura, kyakkyawan sura. Ɗan adam ya fi kowace halitta kyau. Duk wata halitta da ka sani a duniyan nan, idan ka kwatanta ta da ɗan adam, mutum, za a ga mutum ya fi kyan halitta. Ka taɓa ganin aljani? To aljani, ko da yadda ake nuna ba a surori masu katun, masu abun nan, ya suke siffanta aljani? Da shi da mutum wa ya fi kyau? Ai kaga mutum ya fi kyau. Ka dubi dabbobi, duk dabbobin duniyan nan gaba ɗaya, wanne ne ya fi mutum kyau? Saniya ko zaki? Ba wata dabba da ta fi mutum kyau. Ɗan adam shi ne Allah ya halicce shi shi a hasani sura. Ɗan adam shi ne wanda Allah masa cikakkiyar sutura. Ɗan adam shi ne kaɗai daga cikin halittu za ka same shi yana da sutura, sutura mai ma'ana guda biyu. Yana da sutura na sanya kaya ya rufe jikinsa, kuma kayan kuma na ado, yau ya sa wannan, gobe ya sa wancan. Ka dubi ɗan adam idan ya ado, ya ka gani? Sai ga sutura ta ƙara gyara shi, ta ƙara kyautata shi, ta ƙara ba shi mutunci. To ɗan adam shi yake da wannan. Tufafin da muke sawa, hulunan da muke ɗorawa a ka, takalman da muke sawa a ƙafa, duk za ga ɗan adam shi ke da irin wannan sutura. Sai ga ɗan adam ala a sani hai'a, kullum yana cikin ado, yana cikin sutura, kuma sutura tana masa kyau. Sannan abu na biyu, ɗan adam shi ne yake da suturar da take rufe masa al'aura. Amma yanzu kaga dabbobi suna da sutura a jikinsu. Na farko suturar ita ce tun ta haihuwa, suturar da ke jikinsa tun sanda aka haife ta ita ce a jikinta har ran da za ta mutu. Ka taba ganin zaki ya canja fata? Sai ya kamata wannan fata jikinsa ya kai wata ɗaya gara ya canja. Kaga babu canji. A ita ɗin zai wanke, ita ɗin ce kuma a jikinsa. Duk wata dabba haka take, duk wata dabba haka take. Sannan kuma sutura su ba ta rufe al'aura. Duk wata dabba da ka sani ga suturar da ba a canjawa tun ta haihuwa zuwa mutuwa.
Sannan kuma suturar ba ta rufe abin da aka fi so a rufe. Abin da aka fi so a rufe ai shi na al'aura ko?
Na'am.
To su kuma al'aura ce kuma a waje. Uwa tana ganin al'aurar yarta, ya tana ganin al'aurar uwarta, uba yana ganin al'aurar ɗansa, ɗa yana ganin al'aurar mahaifinsa. Allah mun gode. Kuma sannan sai Allah halicce mu maza da mata. Allah sai ɗora jagoranci akan maza ba mata ba. Sannan kuma Allah bai taɓa aiko wani annabi ba daga cikin ɗan, in ba daga cikin ɗan adam ba. Ba taɓa aiko annabi daga cikin aljannu ba, ba taɓa aiko annabi daga cikin dabbobi ba. Kuma sannan a cikin mutanen ma mutum namiji shine wanda ake ba mu annabta. Duk annabawan da Allah ya aiko maza ne. Allah bai taɓa aiko mace ta zama annabiya ba. To Allah da ya halicce ka akan wannan kyakkyawan sura, fasawwaka, ya daidaita ka, ƙafafunka tsawonsu daidai wa daida, hannayenka tsawonsu daidai wa daida, idanunka a jere suke daidai wa daida. Fa'adalak, Allah Maɗaukaki wato sai ka mai matsakaicin tsawo. Mutum bai zama can ya wuce cikin sararin sama ba, bai zama kuma abin a taka shi ba a gan shi ba.
Na'am.
Yanzu ƙwari nawa za ka taka a waje baka gan su ba saboda ƙanƙantansu. Daga wajen alwala zuwa ka shigo masallaci, wa ya san adadin ƙwarin da ka taka ka kashe? Wa ya san adadinsu? Saboda haka, saboda ƙanƙantansu. Kama kai ɗan adam, Allah sai ya yi ka ta inda ba za ka wulaƙanta ba. Fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Allah madaukake ce a irin tsarin da yake so, a haka ya halicce ka. Ba kai ne za ka faɗi yadda kake so a halicce ka ba. Shi sa malamai suka ce haramun ne mutum ya canja halittar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsinuwa akan masu canja halittar Allah. Ka dubi kanka, ka dubi fuskarka, ka dubi jikinka, ka ce ba haka kake so ba. Kai kana kasancewa ne yanda wanda ya halicce ka yake so, domin kai ba kayan kanka ba ne, kai kayan Allah ne.
Na'am.
Idan Allah ya ka baki ba kuskure ba ne, haka yake so ya ganka. Idan Allah ya ka fari ba kuskure ba ne, haka yake so ya ganka. Idan Allah ya ka da curarren gashi, haka yake so ya ganka. In ya yi ka da gashi mai laushi, haka yake so ya ganka. Saboda haka haramun ne mutum ya je yana canza halittar Allah. Yau ka canja wannan, gobe ka canja wannan. Ina masu bleaching, masu canja fata, har maza sai ga namiji yana bleaching. Wai shi yanda Allah halicce shi ba haka yake so ba, irin halittar wancan yake so ba irin nasa ba, haka yake so. Ya kamata a ce shi ma fari ne, me yasa Allah ya yi shi baki? Ya kamata a ce shi ma dogo ne, me yasa Allah ya yi shi gajere?
Ya kamata a yana da karan hanci. Kaga bature ya kashe maƙudan kuɗi wanda a tada masa hanci tsaye, a tada masa hanci. Ina su Michael Johnson, kashe maƙudan kuɗi ana surgery, hanci ya tashi. Kaga mace tana kashe maƙudan kuɗi don a mata manya-manyan nonuwa da manya-manyan baya inda take zauna zama, wai wanda Allah ya mata ba su da girma, ba su da girma, tana son a gyara a mata mai girma. Ɗan adam sai koma yana sarrafa kanshi yanda shi ike so, ba yanda Allah yake so ba. An taɓa yin wani malami a zamanin su Imamu na Malik, yana da dogon gemu. In ya zauna akan doki ko jaki, gemu su sai raba shi biyu, rabe saukanan, rabe saukanan. Aka ce, aka lahu, ai shari'a ta yadda ka rage gemu ya zo daidai ƙirji. Ya ce shi zai ma shari'a gyara ne? Allah da ya halicce shi ya masa wannan dogon gemun, ai haka yake so ya gan shi. Me ya kai shi wani ragewa ko wani abun nan? Shi sa ɗan adam aka ba shi iko akan abin da zai ma jikinsa. Ba a yadda ka canja launin fata ba, amma an yadda ka shafa mai inda fatanka za ta yi laushi. Wannan dai fatar da Allah ya maka, fara ce ko baka, ka dinga shafa wani mai yadda za ta dinga yin laushi saboda bushewar fata. Kuma an yadda ka yanke farce, ba ce ka bar farce ya ta tafiya ba. A'a, an kaka farce ya ɗan fito yadda zai fara maka rauni, yadda zai fara sukan wani za ku gaisa da shi, ana so ka yanke farce har ya zama yana daga cikin mafitira, daga cikin tsafta na musulunci, ka yanke farce. Yau sai ga samari sun bar farce zaƙo-zaƙo kamar faratan zakanya. An yadda ka aske gemun a gashin hamata, tsitsige shi, in ba za ka iya ba ka aske. Ka aske gashin mara, duk inda wani gashin da ake ganin zai iya cutar da kai, shari'a ta baka dama sai ka aske. Kana da daman ka rage gashin kanka ko ka bar shi yanda yake. Kana gyara gashin kanka ko da ya kai yawan irin na mata, ba haramun ba ne. A ce gashin kanka ya kai yawan na mata, ba haramun ba ne. Amma ya zamanto cewa haka Allah ya yi ka, ba zuwa kake kana shafe-shafe don gashin ka yayi yawa ba. A'a, haka Allah ya yi ka. In Allah ya yi ka gashi irin gashin bakar fata, ƙananan gashi, siroki-siroki, to wannan haka Allah ya so, shi kuma za ka iya gyarawa. Muddin yana cinkushewa, yana tara maka dauɗa, to za ka iya askewa, za ka iya rage wannan gashi ɗin. Ba a yadda kuma ka aske gashin gira ba na kan idonka, ka ɗauki almakashi kana yankewa, shari'a ba ta yadda ba. Ba yadda kuma ka aske gemu ba. Gemu rago area ne, yadda Allah ya fito maka da shi haka za ka bar shi. Ba a yadda ka aske gemu ba. Gashin baki fa, Ba a yadda ka aske shi gaba ɗaya ba, amma an yadda ka rage shi. Wannan haka ake yi. Allah da ya halicce ka, to shi ne zai ce maka ga abin da za ka yi wa kanka, ba kai ne za ka wuce gaba ka yi abin da ka ga dama ba. Ka ɗebo wannan mai ka shafa, ka canza fata, ka je ka ce za ka gyara hanci, za ki gyara kunne, za ki gyara ƙirji, za ki gyara baya. Wannan haramun ne. Allah maɗaukaki ce fi ayi suratin masha'a rakkabak. Yanda Allah yake so ya halicce ka, haka zai halicce ka, haka za ka haƙura da halittar da Allah ya maka. Ba ce ka nemi canja halittar ka ya koma irin halittar wani ko wata ba. Allah fahimtar da mu. Na'am.
كلا بل تكذبون بالدين.
Na'am.
وإن عليكم لحافظين.
Na'am.
كراما كاتبين. يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Na'am. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala yake cewa kalla bal tukadzibuna bid-din, wato kun kasance kuna ƙaryatawa da ranar tashin alkiyama. Yawmuddin shine yawmul qiyama. Alkiyama tana da sunaye daban-daban. In karanta alkur'ani za ka yi ta ganin sunayen alkiyama. Yawmuddin an kira ta da suna yawmuddin, wato rana ce ta sakamako. Daman anan ana magana ne akan ayyukan ɗan adam, to zai haɗu da sakamako a ranar sakamako. Wa inna alaikum lahafizin, kuma daman akwai mala'iku da suke tare da ku waɗanda suke rubuta abin da kuke yi. Duk abin da mutum yake yi, mala'ikun suna rubutawa, mai kyau ko mara kyau. Ya alamuna ma taf'alun, suna sane da abin da kuke aikatawa. In kun aikata su rubuta, in kun aikata su rubuta. Wannan shine abin da aka yi muku wato a nan duniya. To aikin da mutum yake yi ana rubuta masa, ana ajiye masa. Aikin waɗannan mala'ikun kenan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mala'iku suna nan suna rubuta ayyuka zuwa wato kwana 3. Abinda aka ka tara na ayyukanka za a kai maka shi sama. Abinda kai ranar Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, kwana 4 kenan ko?
Sai a ɗiba sai a kai sama. Akwai inda ake ajiyewa na kwana ukun, na kwana hudun. Abin da ka yi Talata, Laraba, Alhamis, sai a ɗauka sai a kai maka shi, a haɗa da wancan a asusun sati-sati kenan. Ga ayyukanka na sati. Wani satin ma kuma a sake yin haka, wani satin a sake yin haka, wani satin a sake yin haka, ya zama sati huɗu kenan ko? To sai a tattara su a zuba kuma a cikin asusu na wata-wata. Idan ka sake yin wata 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 sau 12, za a tattara su kuma a sanya su a cikin ma'ajiya ta shekara-shekara. Duk abin da ka yi yana nan a rubuce, kamar yadda ka san ma'aikata suke da fayil-fayil a ofis. Duk sanda aka dama aka ɗauko fayil nashi na shekara kaza, na lokaci kaza, komai yana nan a rubuce. To haka da ake tsakaninmu da mala'iku. Wani aikin da ake kaiwa sama wanda mutum zai a sati ɗaya, to akwai wanda yake shi za a shekara bai gabatar da irin wannan aikin ba. Akwai masu neman lahira da gaske, sun fahimce ta, sun san wace ce lahira, suna neman ta tukuru. Ayyukan da suka aika ana ajiye musu a sati ɗaya a cikin asusunsu. To yanzu wani mutumin kuma yana nan a shekara ba zai samu wannan aikin sati ɗayan ba. To shi sa mutane suke da bambanci wajen ƙoƙari, wajen ayyuka. Duk aikin da kai za a rubuta, za a rubuta maka ladanka, za a rubuta maka zunubinka. To shi ne an waye gari a ranar lahira, a yau muddini ɗin, to sai a ba da sakamako. Wanda ayyukansa suka yi kyau, to sai a ba shi sakamako mai kyau, shine innal abrara lafi na'im. To sai zamanto aikin da masu tsoron Allah suka yi, masu da'a, to aka tattara aka ga yawansa aka auna, to sai a kai shi wato cikin ni'ima ta gidan aljanna. Ita aljanna gwargwadon ƙarfinka, gwargwadon irin gidanka. Kamar yadda ka san gidan duniya ne yayi. Yanzu wani na can a gefen gari ya gina gida na ciyawa, ya zagaye gidan da ciyawa. A bayan garin ma bai da ƙarfin da zai gini na bulo da bulo, kuma yana nan yana jin shi ma yana cikin ni'ima, yana da gida ko da bukkoki ne a ciki, daidai ƙarfinsa kenan, yana tare da iyalinsa. Wani kuma za ka samu yana gefen gari, a haɗe yake da birni, amma can ƙarshe ya samu daman gina bulo da bulo, amma ɗan wani tsuki ne kawai, ciki ɗaya da falo. Abin zai baka misali, idan kana mu'amala da masu auna fulotai, za ka ji wani an ka masa fuloti 100 by 100, zai ce ya masa kaɗan. Wani kuma yana nan yana neman 50 by 75, ya wannan shine daidai, 50 by 50 sai a yayi kaɗan. Wani kuma yana nan yana neman 50 ɗin a raba masa shi biyu, ya ɗan yi ɗakinsa na ɗaya da kicin da banɗaki. Saboda haka shi ma hani'an mari'an ya shiga gidansa. Don ka shigo birni haka hawa hawa, kowane gini sai ka samu da gwargwadon irin ƙarfin samun wanda yake ciki.
Yanzu ne da zamani ya zo, gwamnati take yin gini ko kamfani a gina gidaje duk kusan irinsu ɗaya a rukuni guda, a ce to wanda ya saya ya zo ya shiga ciki. Akwai wanda zai iya biya lokaci ɗaya, akwai wanda zai biya kaɗan kaɗan ya zo ya shiga. To sai a waye gari duk waɗanda suke unguwar kamar matsayinsu ɗaya, tattare da kuma cewa ba matsayinsu ɗaya ba, suna nan irin gidansu ɗaya, amma arzikinsu ba ɗaya ba kuma. To haka duniya take, to lahira ma kuma haka take. Idan ka je gidan aljanna, Allah ya kai mu, za ka ga kowa da gwargwadon arzikinsa.
Amin.
To arzikin gidan aljanna ba kuɗi ba ne kamar na duniya. Gwargwadon kuɗinka, gwargwadon shagalinka. A aljanna kuma gwargwadon ayyukan ɗa'aka su ne gwargwadon shagalinka. Waɗanne ayyuka ka yi da suke baka lada kana raye da bayan kana raye? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar da mu yin sadakatun jariya, shine ko bayan rayuwarka ka dinga samun wasu ayyuka na lada suna shigan maka kana kabari. To ran tashin alkiyama abin da yake shiga ɗin nan zai ɗaga maka daraja, zai ɗaga maka daraja. Kamar da wani malami yake cewa idan mutum yana da sadakatun jariya, ya tarbiyantar da 'ya'ya sun zama nagari, suna bin Allah, suna masa addu'a, ya gina makaranta ko masallaci, ana karatu, ana bautar Allah, sannan ya taimaka da wata, wato wani abu da jama'a suke amfani da shi dai, ko ya yake ne. Sadakatun jariyan nan dai guda uku, ko ilimi da mutum ya karantar. In ka karantar da mutane wani ilimi, to duk abin da suka yi suka amfana da wannan ilimin, kai ma kana da ladan da Allah zai baka. Jagora a cikinsu shine karatun Alkur'ani. Isa malami mai karantar da Alkur'ani yake cikin alkhairi ba kaɗan ba, da sauran malamai masu karantar da aƙida da addini. To wannan su masu sadakatun jariya ne. To idan mutum na kabari, ƙarshen da shi sanda ya kwanta a kabari, matsayin aikinsa kamar kashi 50 ne cikin 100. To Allah zai taimake shi ya tashi ran tashin alkiyama da kamar kashi 80 ko 90 cikin 100. Saboda daɗe wanda ake a kabari, to ya kai ga ayyukan da suke shigan masa, yana ganin alert ko suna shigan masa, suna shigan masa, to suna ɗaga darajar shi ne fa, suna ƙara ɗaga darajar shi ne. Kamar kamfani a ciki kana da hannun jari a ciki, kuma sai aka ba da dama kuma wasu abubuwa na shigowa, hannun jari na ƙaruwa, to ka gari baka kullum ƙaruwa za ta rinƙa yi. Saboda haka sai mutum ya tashi ranar lahira ga ya samu ci gaba. Babu asara irin a cikin da mutum ya kwanta haka ya tashi. Garan da aka sa mutum a kabari, ba abin da ya shigo masa har tashin alkiyama, Allah ya kiyaye.
Amin.
Babu wani abin da ya yi. Yana da wadata, bai gina koda makarantar islamiyya ba. Yana da wadata, bai gina koda wani masallaci ƙarami. Da tare da manzo Allah sama cewa masallaci ko da ɗakin akurkin kaza mutum ya yi, za a rubuta masa ladan ya gina masallaci. Amma yanzu wani gidaje ko yake ginawa, yana da gidaje a unguwa kaza, yana da gidaje a rukuni kaza, yana da gidaje a gari kaza, Yana da kamfanoni, yana da harkokin kasuwanci, ga su barjak, amma hankalinsa bai kai ga lahira ba. Wannan ba ƙaramar asara ba ce. To shi ne makaranta jiya ɗin na yi halaka anni sultaniya.
Ko? A menene? Na farko maliya tukunna. A gani? Zai zo yana kuka akan dukiyar da Allah Maɗaukaki ya bashi bai yi amfani da ita ba. To sai zo yana kuka ranar tashin alkiyama, ma a gana anni maliya, ko? Yana ce dukiyarsa bata masa amfani komai ba. Me amfanin riƙe dukiyar da ya yi? Ya bar magada kawai. Tun kafin ya kwana biyu a cikin kabari an fara rigima akan gado. Abin da yake faruwa kenan yanzu ai. Rigima akan gado. Waɗansu na danne haƙƙin wasu. Shi ba ta shi ake ba. Ya je ma Allah bayani inda ya samu dukiyar. Amma su ne sun samu ganima, suna nan suna ta jayayya a kai. Ba mai tunawa da shi, ballantana a ce a gina masa wani abu. Na taɓa jin wani malami yana bayanin wani mai dukiya ya rasu irin haka. To ganin dukiyar da aka zo rabon gado yadda take da yawa, sai ke tambaya mahaifinsu masallaci nawa ya gina ko makarantu domin samun sadakatun jariya. Suka ce a shi bai gina ko ɗaya ba. Ya ce to yana ba da shawara a ɗabi kaza a cikin dukiyarsa, ku ɗebi kaza ku gina masa masallaci, yana samun wani abu a ciki. Suka ce masa, akramkallahu, shi ne abin da ya kawo ka, kai abin da gaba rabon gado aka ce, ina ruwanka da cewa a masa kaza, a masa kaza? Shi inda yana so ya san amfanin abin, me yasa bai yi ba?
Subhanallah.
Kaga an zaka wannan rabon gadon mu kai, in kuma karambani ya kawo ka, akramkallahu, a sauka lafiya. To irin yaran yanzu kenan ai. Yaran yanzu ai ba masu ɗaukar nasu dukiyar su ba ma iyayen ba ne. Ba sa bukatan a ce iyayensu sun mutu ana bin su bashi, su ake nema su biya masa. Abin da suke buƙata shine iyaye sun mutu sun bar dukiya, a yi wadaƙa, a yi facaka. Saboda haka mutum yau kansa ƙiyamun laili, ya san abin da ya ɗiba da kansa, ya kwashi rabonsa kafin ya bar ma 'yan watan da. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Su kuma fajirai waɗanda ba su bi Allah ba suna cikin jahima. Yaslaunaha yawmaddin. Za su shiga cikin wannan wuta ta jahima a ranar sakamako ɗin nan da aka fara a baya. Wa ma hum anha bighaibin. Kuma rana ce wadda take ba za a ce ga wani bai zo ba, ana kiran wane a ce absent, wane absent. Wannan rana ce ta present, kowa yana nan, ba wanda baya nan, ba wanda ba za a tashe shi ba, ba wanda ba zai tsaya a wannan tsayuwa na alkiyama ba. Kuma adraka ma yawmuddin, me ya sanar da kai girman wannan rana? Ka san girman wannan rana kuwa? Thumma ma adraka ma yawmuddin, ka san girman wannan rana kuwa? Ma'ana ba rana bace ta wasa, rana ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, rana ce wadda wani rai ba zai taimaki wani ba. Yawma yafirru mar'u min akhihi, ran da mutum yake guje ma dan uwansa, wa ummihi wa abihi, yake guje wa mahaifiyarsa, yake guje wa mahaifinsa, wa sahibatihi wa banihi, yake guje wa matansa, yake guje wa 'ya'yansa. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowa yana ji da kansa ne kawai. To shine yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Kuma wannan ranar ba wani mai faɗa aje, ba wani mai zartar da wani iko, ba mai cewa ya yi ma wani alfarma, komai yana hannun Allah. Wannan ranar komai, duk wani hukunci a hannun Allah yake.
Na'am.
Babu wani mai cewa ga nasa hukuncin ko ga tasa alfarmar, komi yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. To muna fatan Allah ya ƙara fahimtar da mu addinin mu, Allah ya ba mu ikon yin abin da ya kamata.